أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na ranar Asabar 25 ga watan Rabi'un Nisani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi da muka fara da yarda Allah na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar, ko kuma Nailul Autar fi Sharhi Muntaqal Akhbar, wanda Sheikh malamin nan al-Imam Muhammad bin Ali Shaukani al-Mujtahid yayi sharhi ga littafi na Muntaqal Akhbar. Satin da ya gabata mun fara karatu a babi na tsarki, ko kuma littafi wanda ke magana game da Kitabu Tahara. A ƙarƙashin shi sai muka yi shiga babi na farko wanda ke magana game da ruwa, nau'ukan ruwa kala-kala da tsarkin ruwa da inda ruwa zai zama mai najasa da sauran abin da yake da alaƙa da wannan. In ba ku manta ba, mun karanta hadisi na farko inda sahabi Abdu ko Abdullah yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa muna hawan kogi kuma gashi muna da ruwa ‘yan kaɗan, lokacin da muka shiga kogi muna cikin jirgin ruwa, idan muka yi arwalla da wannan ruwan ‘yan kaɗan za mu yi kishi. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu yi arwalla da ruwan kogi? Mun ji bayanan malamai akan wannan hadisi, har Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisi shine rabin ilimin abin nan at-tahara, tsarki. Wato babubuka da yawa waɗanda suke magana akan tsarki, wannan hadisi yana da alaƙa da su. At-tahuru ma'uhu al-hillu maitutuhu. Akwai hukunce-hukunce da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Kuma muka ji cewa ashe yana ɗaya daga cikin mu'ujizoji na manzo sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa ganin kogi ba, amma ya ba da labari. Wannan in dalla ala shay yana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin hujjoji na cewa Allah aiko shi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. To yau za mu tafi hadisi na biyu. Wannan hadisi hadisin Sayyidina Anas ne, muna ganin shi ko? Kitabu Tahara, babul miya, hadisi na biyu. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa ana Anas ibn Malik qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama وهانت صلاة العصر، فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا، فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده وأمر الناس أن يتوضؤوا منه.
فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه حتى توضأوا من عند آخرهم. متفق عليه. ومتفق على مثل معناه من حديث جابر بن عبد الله. Imam Shaukani yake cewa daga Saidina Anas, Allah ya ƙara mashi yarda. Za ku ga mafi yawan hadisan da yake kawowa yana omitting ɗin radiyallahu anhu. Malamai sun yi magana akan wannan cewa ba don komai ba, don ƙoƙarin lakhasawa ne, ya taƙaita, saboda a ɗaliban ilimi mahiya suna da ƙusurul himam, himmominsu ko da yaushe dai a yi sauri, a yi sauri. Mun gane? Za ku ga yana omitting ɗin wannan radiyallahu anhu shine mustalah, shine al'ada ta malamai. Duk aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kira annabawa, Adamu sai a ce alaihi salam, Nuhu alaihi salam, Ibrahim alaihi salam. Wannan shine al'ada, tradition na malamai. In kuma ba annabi ba ne, in sahabi ne sai a ce radiyallahu anhu. In kuma ba sahabi ba ne, tun daga tabi'i har tabi'i tabi'ina har zuwa yau da muke magana, in mutum ne na ƙwarai sai a mishi addu'a da rahimahullah, Allah ya ji ƙanshi. In yana da rai bai mutu ba sai a ce hafizahullah. Wannan shine tradition na malamai. Kun gane ko jama'a ko? In kai wannan addu'a shi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin waɗanda za su yi da na sani wanda suka taɓe shine wanda aka kira sunana gunshi bai yi min salati ba. To amma a fatin to manzo sallallahu alaihi wasallam duk wani da sauran annabawa da sahabbai da tabi'ai ba dole ne sai ka yi musu addu'a ba, amma idan ka yi musu addu'a ka sani kai ma za ka samu addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi girman addu'a shine addu'ar da ɗan uwan musulmi zai wa ɗan uwan shi bai ko sani ba. Don haka wannan yana cikin babin da shi ne takaita. To daga Sayyidina Anas, wane Anas? Anas khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya lizinci Annabi sallallahu alaihi wasallam tun sadda mahaifiyar shi ta kawo shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mashi hidima. Bayan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura, yake cewa ban taba Annabi ya ce min don mi baka yi kaza ba ko don mi kai kaza. Annabi ya tarbiyantar da shi akan duk abin da ya ga ya dace yayi, kuma ya yaba da hankalin shi, don shi ne cikin yaba da yadda hankalin shi Annabi ya sakanka mashi da wasu addu'o'i guda uku. Yake cewa na ga sakamakon wannan addu'o'in guda biyu, saura ɗaya ina jiran ɗaya. Na farko Annabi ya mashi addu'a ya ce ya Allah ka tsawaita rayuwar shi, rayuwar shi ta yi tsawo. Sannan ya Allah ka albarkaci iyalin shi, ka ba shi iyali masu yawa. Na uku, ya Allah wa adkhilhul janna, ka shigar da Anas aljanna. Sai ga Anas ya kai wajen shekara 100, har sai da ya kai bai iya azumi. Sai azumi ya fita, Ramadan ya fita, sai ya tattara ya sa a yi abincin mutum 30, abincin gida su ci su ƙoshi, shikenan ya yi kafara. Aka ce ko da Anas ya rasu tsakanin ɗa da jikoki da tattaɓa kunne da kama kunne, Anas yana da ‘ya'ya sun kai 150. Kun ga addu'a na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce abin da nake jira cikin wannan addu'o'in uku shine shiga aljanna. To Anas yana ɗaya daga cikin malaman hadisi waɗanda suka rawaito su ma hadisai masu yawa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda lizanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don yana tare da Annabi a gida, haka in Annabi ya tafiya shi ma yana tare da shi, kamar Abdullahi Ibn Umar ne. Kuma Sayyidina Anas yana cikin fuqaha sahaba wanda ake ce malaman sahabbai. To yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa hanat salatul asr, lokacin a sallar la'asar ta yi kusa. Yace falta masan nasu alwudu'a, sai ga mutane suna neman Alwadu'a, ku kula, alwadu'a da wawun fata. In ka ce alwudu shine aikin arwalla wagga da muke ta ruwa. Amma in an ka ce alwadu'a, ruwan arwalla. Dan shi ne yana da kyau a riƙa kula da wasulla. Alwadu'a ruwan arwalla, alwudu'a arwalla ita kanta. Ana neman ruwan arwalla, ga la'asar ta yi kuma lokacin sallah yayi, falam yajidu, babu ruwa. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in, sai aka zo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abin arwalla. Aka zo mai bi wudu'in, da ruwan arwalla din. Sai dai ruwan nan kaɗan ne. Fa wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi zalikal ina yadahu, annabi ya sanya abin nan hannun shi. A malamai akwai wata ƙa'ida nan, mu riƙa riƙe wannan ƙa'idodin jama'a. Idan akwai abubuwan da ga al'ada an ka faɗe su, in ba a fassara ba akwai abin da ake nufi. Yanzu idan aka ce hannu ga larabci, tun daga nan, kun ga wannan abin nan tafin hannu, har zuwa zira'i, har zuwa abin nan kafaɗa, duka hannu ake ce musu. Tun daga nan har ƙasa hannu ne. Amma idan aka ce hannu aka yi shiru, ba a ce ila mirfiqaihi ba ko ila min kabaihi ba, to ana nufin wannan. Don shi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ko ba abin nan ba, an ka ce al-yadu yana nufin wannan hannu kawai. Da an ce ba na hannunka ba, ana nufin ba na hannun ba, ana nufin wannan. Amma su kuma Hanafiya suka tafi akan cewa an ka ce alhaƙiƙa lugawiyya ake ɗauka, da an ce hannu gaba ɗaya. Kun gane ko? To don haka nan sai annabi ya saka hannun shi, wannan abin nan tafin hannu kenan. Fi zalikal ina, a cikin wancan abin arwalla ya sanya hannun shi. Wa amaran nasi, umurci an yatawadda'u minhu, su yi arwalla da wannan ruwan. Sayyidina Anas ya ce fara'aitul ma, sai ni ga ruwa yamba'u min tahti asabihi, ga ruwa yana bubbuga yana malala, an ka ce daga naba ne, kamar yadda ruwan kogi abin nan marmaro yake fita, yana fita min tahti asabihi, ƙarƙashin yatsun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hatta tawadda'u, har gaba ɗayan kowa ya aralla, min indi akhirihim, har na ƙarshe, tun daga na farko har na ƙarshe. Za mu ga yawan su mutum nawa ne, mutum ɗaya ne ko biyu ko uku. Ruwa ne ‘yan kaɗan aka ɗauko, sai gashi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya saka hannun shi, ana ganin wannan ruwan ko mutum ɗaya ba zai isa ba, saboda babu ruwa. A lokacin sahara jama'a da kuke gani, wannan ruwan da muke gani ba su da irin wannan ruwan, ruwa fala-fala da abin a sahara sai ka gani an yi haƙa rijiya wajen gaba ƙila zai kai gaba 40, wanda zai kai gaba 40. Ba irin nan ƙila gaba ɗaya wani kusa ga ruwa za ka ganin ba a ko kai gaba ɗaya an kai ga ruwa. Ya ce har na ƙarshen su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, suka ittifaki ga fitar da wannan hadisai wajen malamansu. Ya ce wa muttafaqun ala misli ma'anahu. Har wa yau kuma Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi amma ba daga Anas ba, wanda shi ma irin wannan ma'anar yake da ita, min hadisi Jabir ibn Abdullah, daga hadisin Jabir dan Abdullah. Kun gane ko? Ma'ana ko shi Jabir radiyallahu anhu, ko shi babba ne yana cikin masu lizimtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen jihadi da ko ina, shi ma ya ruwaito irin wannan hadisi. Wannan waƙiya ta faru, Sayyidina Anas ya ruwaito, shi ma Jabir ya ruwaito. To sai mu je wajen sharhi, za mu ga hadisin Jabir. Shi Almajd ibn Taymiyyah Abdussalam, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, ga hadisin da ya kawo. To akwai hadisin Jabir wanda shi ma Imam al-Bukhari ya kawo shi da wannan ma'ana, gashi nan. Yace lafzu hadisu Jabir, lafazin hadisin Jabir shine wada'a yadahu sallallahu alaihi wa sallam fi rikwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka abin nan hannun shi fi rikwa, a cikin akushi.
Faja'ala al-ma'u yathuru baina asabi, sai ga ruwa yana bubbuga, yana baltsi, shine yathur, sara al-ma, yana baltsi ma abin nan, baina asabihi, tsakanin yatsun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ya ce ka amsalil uyun, kamar da kasan idon ruwa, ijiyar ruwa, kamar da ruwa ke bubbuga. Yace fasharibna, sai muka sha. Wata wadda'ana, muka yi aralla. Kun ga yana cikin hikimar a samu hadisai ruwaya daban-daban, abin da wani bai kawo ba wani zai ƙara, dan na da hikima. Kun gane? Dan kowa da abin da yake ba muhimmanci. In sha faɗa, idan in yanzu nan muka tashi ɗaya ɗayan mu, ko wanda aka tambaye shi abin da ya faru yau a karatun nan, wani in ya fara ba da shi ya iya narration, in ya fara, duk da abin da kake ganin kamar bai da muhimmanci, zai ba da shi. Ai ko da malam ya zauna tambaya ina wani, ina wani, sai masu kyamara suka gyara kyamara, aka yi kaza, bai ko kai inda wajen bayani ba. Kun gane ko? Ya zauna aka yi kaza. Amma wani da ya zo direct zai abin nan. Ai hadisin farko da malam ya fara karanta, kun ga duk wancan abin ya zubar da shi dan yana ganin babu abin nan. To haka yake, komi yana da nashi muhimmanci, zan za a ƙara samun ilimi a ciki. Kun gane suka sha ruwan, suka yi arwalla. Qultu, sai na ce, shi wannan rawin hadisi, rawin wanda ya rawaito hadisi, wanda sayyidina Anas ya bashi wannan labari, ya ce kam kuntum, ku nawa ne? Qala law kunna mi'ata alfin lakafana. Wala da mun kai mu 100,000, da wannan ruwan irin yadda ke bubbuga zai ishe mu. Qala ce kunna 1500, mu 115 ne. Eh, 115. Ashe ba Turawa ba 'yan America kawai ke cewa 1500 ba ko? Eh, ko ga Larabci akwai wannan istilahi 1500, 115. Kun gane? Yace mu 115 ne. Nawa kenan? 1500. To qauluhu can malam da ya ce wahanat alwawu lil hali bi taqdiri qat, can da ya ce wahanat tisala salatul asri, alhali lokacin, ya ce wannan lil hal ne wajen nahau. In akwai wawu, kun san akwai wawu kala kala, akwai wawul ma'iyya, akwai wawul hal, akwai wawul qasami. Kun gane ko? Akwai wawul musahaba, ita ce ta ma'iyya. Wawul qasami kun ga shine mutum ya ce wallahi, wal asri, wal fajri. Wannan wa ba tana nufin wal fajri da alfijir ba, abin da take nufi na rantse da alfijiri. In ka ce wallahi ba kana nufin da Allah ba, a'a, na rantse da Allah, ita ka ce ma wawul qasami. Sai wawul ma'iyya, ji'tu wal ma'u yanzil, ko da nizo alhali ruwa na sauka. Kun ga wannan baka cewa na zo tare da ruwa. Kun gane ko? Wal ma'u yanzil. Kun gane? Shine wawul hal. Akwai wawul ma'iyya, akwai wawul aqafi, wawu wadda zaka yi ja'a Muhammadun wa Isa wa Ayyuba, wannan ita ta arince. Akwai wawu ta kai 13. To wannan cikin wannan 13 ɗin nan, wannan ita ake ce ma wawul hal. Wato lokaci wahanatu salatu, alhali lokacin sallar la'asar yayi, shine yake nihi bi taqdiri qad, da qaddara qad, ay wa qada hanat waqtu salati al-asr. Can da mala ce alwudu bi fatahil wawi, da wawu wa wawu fata, ay alma'u alladhi yatawadda'u minhu. Kun gani? Bihi, ruwan da ake agalla da shi, shi ake ce ma alwudu'a. Ai an ka ce alwudu shine ruwan agalla din, amma an ka ce alwudu'a abin da ake agalla da shi, ruwan agalla din. Qawluhu alwudu bi fatahil wawi ay alma'a alladhi yatawadda'u minhu bihi. Qawluhu fa utiya bi dhammi alhamzati ala albina'i lil maf'uli. وقد بين البخاري في رواية أن ذلك كان بالزوراء وهي سوق بالمدينة. Yace in an ka ce fa'utiya, wannan mabni lil majhuli, sai aka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a ambaci sunan waye zo ba. Ga ka'ida ta Larabci, duk wani expression da ka gani akwai hikimar da ake yin shi. Wani lokaci za a faɗi an yi abu, Amma ba a faɗin wanda ya wannan abin, ko dai ba a san shi ba, ko ana son a rufe asiri, kun gane, ko kuma don girmamawa. Kun gane, sai a ƙi faɗin wannan. To nan sai aka zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da a lil maf'ul. Wa qad bayyana al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya bayyana a wata riwaya anna zalika kana fi bizawra. Wannan abin ya faru a Zaura, unguwa ce kuma unguwa ta kasuwa a garin Madina. A lokacin abin nan, kamar da kuka san Makka akwai Ukaz, kun gane ko? To kamar ko nan ai yanzu kowace kasuwa za ka ga tana da suna, to wacce ana ce mata Az-Zawra, wa hiya suqun bil Madina, kasuwa ce a Madina. Wa qawluhu bi wudu'in bi fatal wawi wa aidan ay bi ina'in fihi ma'un litawadda bi, ana nihin da ruwa da makai wanda ake arwalla da shi. Wa fi riwayatil Bukhari faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo bi qadahin da akushi fihi ma'un, a ‘yan ruwa ‘yan kaɗan yasirun, fasagura an yabsuɗa fihi sallallahu alaihi wasallam kaffahu fa damma asabi'ahu. Ruwan da ya zo da shi cikin ɗan kofi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma iya saka hannun shi gaba ɗaya haka, sai da Annabi ya jimƙe hannun shi ya saka shi haka, saboda ƙarancin abin da aka kawo ruwan. Mun gani? Qawluhu yanbu bi fatahi awwali wa dhamm al muwahhada wa yajuzu kasruha wa fatahiha, qalahu fil fath. Yace haka aka yi mata fataha, a ce yambu'u ba yamba'u ba. Kun gane ko? Da wa ba'un damma, da wa ainun damma, da wa nunun sukuni. Kun san wannan da ake yin na abin a can da wannan wasalin da kuke gani na rubutu babu shi, haka nan ake karanta karatu. In ma abu ne wanda yana iya ɗaukar kaza ko kamar irin alwadu ko wudu, sai a ce to da wa wawun fata ko da wa wawun damma. Qawlu hatta tawadda min indi akhirihim, qala al-Karmani hatta litadriji wa man lil bayani, ay tawadda an-nasu hatta tawadda allazina inda akhirihim. Mutane suka yi arwalla har na ƙarshe, tun daga na ɗaya, na biyu, har 1500 mutane suka yi arwalla. Wa huwa kinayatun an jami'in, yana nufin dukkansu. Wa inda bi ma'ana fi, ya ce wai inda aka ce tana ma'anar fi, la'anna inda wa in kanat lil-zarfiyyati al-khassa, duk da cewa tana nufin az-zarfiyya ce. Muna tare jama'a ko? Eh, an ka ce zarf, wurin da abu ya faru shi aka ce zarf. Akwai zarfu makan, akwai zarfu zaman. Mun gane zarfu makan inda wuri abu ya faru, ta haka, ƙarƙashi, fauƙa, gefe, duka suna cikin abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Akwai amam, akwai ga sunan, shi aka ce zarf a wajen malaman Larabci. Lakin al-mubalagha taqtadi an takuna li mutlaq az-zarfiyya, tana nufin zarf kawai. Faka annahu qala alladhina hum fi akhirihim, kamar yana nufin cewa wanda yake ƙarshen su. Wa qala at-Taymi al-ma'ana tawadda al-qawmu hatta wasalat an-nawba ila al-akhir. Wato sun riƙa arwalla ɗaya bayan ɗaya har shiga, an ka ce nauba, har shiga ta kawo ga na ƙarshe, har na ƙarshe ya samu. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi, malamin nan na hadisi kuma na fiqihu, wanda ya al-Arba'un an-Nawawiyya, wanda ya sharhin Sahihu Muslim, wanda yake da littafin Riyadus Salihin, yake cewa min huna bi ma'ana ila wa hiya lugha. Nan wai min da an ka ce tana ma'ana min bi ma'ana ila take nihi, ya ce wata luga ce cikin lugar Larabawa. Kun san in an ka ce luga na ana nihin abin nan dialect. Ga dialect, ga ƙa'ida ko a masu harshen linguistics, za ka ga cewa duk dialect ɗin da wasu suke amfani da shi ba a zubar da shi, ana amfani da shi don zai amfani. Kun gane ko jama'a ko? Saboda wani lokaci za a yi amfani da dialect ɗin wasu domin a fassara wata kalma. Kun gane ko jama'a? To nan ya ce ga wani yare haka suke cewa bi annaha shaza, summa inna ila la yajuzu an tadkhulu ala inda, ya ce baya halatta ta shiga inda, wala yalzum misluhu fi man iza waqa'at ila Wannan magana ce duka ta fiqhul lugha. Yake cewa inda ɗin nan, a ila ɗin nan tana nuhin, min ɗin nan tana nuhin ila, da an ka ce min indi akhirihim ai ila akhirihim. Don haka ita kuma man lil bayani ce. Yace amma kuma a wannan luga ce shazza. Idan aka ce shazza, luga wadda ba a cika amfani da ita ba. Ko a kowane yare zaka gani akwai lugar da kamar a ce maka ba ita ce official ba. Kun gane ko? Shazi, wanda ba ita ce official ba, amma in buƙata ta taso ana buƙatar ta domin fassara wani abu wani lokaci. Kuma irin wannan luga ɗin yanzu kamar irin masu waƙa da wani lokaci suna buƙatar rhymes ko suna buƙatar ma'auni, yana yiwa wannan official language idan aka yi amfani da ita waƙar za ta kare, sai a tafi a koma aro wani language wanda ba shine official ba. Kun gane ko? Kun gane jama'a? Kamar me kenan? Kuma misali. Eh? Kamar da Hausa, kamar me? Wadda ba ita ce official ba amma za ta iya shigowa. Idan kana buƙatar, yanzu irin mawaƙa da suke buƙatar wani lokaci su samu rhymes, wani lokaci za su ƙara ƙare da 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 ko da sa ko da mi. Kun gane ko? To za ka gani suna buƙatar abin nan. Akwai wani mawaƙi na Hausa, za ka ga yana amfani da lugha shazza, ban son ya shigo cikin karatunmu. Kun gane ko? Amma ya ƙware wajen, yana nan mawaƙi ne na waƙen zube. In kana sauraron shi baka gane ɗan ina ne, ɗan Kano ne. Amma saboda yana buƙatar waƙar shi wani lokaci yana buƙatar abin nan, sai ya kawo lugha shazza. Shi akwai abin da yake ne yana iya amfani da official language a wurin nan, waƙar za ta kare, ma'aunin zai kare. Kun gane? To don haka ba a zubar da su. Qala fil fatihi wa ala tawjihin Nawawi yumkinu an yuqala inda za'ida. Game da maganar Imamu Nawawi akan cewa wannan luga inda tana nufin ila, ya ce to za'ida ce, ko da an sa ta ko ba a sa ta ba magana za ta tashi, shi ake nufi da za'ida. Don haka idan aka ce hatta tawadda'u min akhirihim, ba a ce inda ba, magana ta yi ko ba ta yi ba, har na ƙarshen su yayi Allah. To wannan dai ya gama magana na fiqhul lugha. Yanzu sai mu ci gaba. Imala ya ce wal hadithu yadullu ala mashru'iyyatil muwasati bil ma'i inda darura liman kana fi ma'i fadlun an wudu'i. Hadisi cikin abin da yake karantarwa jama'a, yana karantar da mu halat ne taimaka ma mutane da ruwa. Kun gane ko? Ka samma mutane ruwa ga wanda yake da sauran ruwa. In ka yi amfani da ruwa, wani yana buƙata ka bashi, shine muwasa. Muwasa daga ta'aziya ne, amma nan yana nufin takhfif, ka taimaka ma wani. Wa ala anna iktiraf al mutawaddi, haka nan hadisin yana karantar da mu cewa idan mutum ya saka hannun shi min al ma'il qalil, ay ruwa yan kaɗan, la yasiru al ma'u musta'milan, ruwan bai kasancewa wai wanda an kai amfani da shi wanda ba a arwalla da shi. Don haka ya halatta wani ya zo ya yi arwalla. Wastadalla bihi Shafi'i, Imamu Shafi'i ya kafa hujja ala anna al-amra bi ghasl al-yadi qabla idkhaliha al-ina nadabun la hatm. Maganar da ake cewa can idan mutum ya zo abu yana buɗe ya karkata shi ya wanke hannun shi kafin ya sanya shi cikin, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Saboda idan wani ya zo zai ji ƙazanta abin, amma in ka wanke hannunka, amma wa illa ba wajibi ba ne dan ka zo ka yi amfani da ruwa, in dai ba najasa yake a hannunka ba, in ba najasa take a hannunka ba, to wannan bai sa wannan ruwan ya zama najasa. Muna jin wannan? Mala ce wa sai a ci ta haƙiƙu zalika, magana tabba a dan tantance wannan magana yana nan gaba, za mu yi wannan magana. Qala Ibn al-Battal hadha al-hadithu shahidahu jam'un min as-sahaba. Da yawa wannan abin da ya faru a wannan suku Zaura da ake cewa da yawa sahabbai sun halarci wannan, tunan wajen sahabi 1500. Sai da illa annahu lam yarwihi illa min tariqi Anas, dukkan su ba wanda ya rawaito shi sai ta hanyar Sayyidina Anas. Wa zalika li tuli umrihi, Malam Ibn Battal ya ce saboda Anas Allah ya ja kwanan shi, wali talabin nasi uluwi sanad, da kuma mutane suna neman abin da aka ce ma uluwi sanad. Jama'a, wajen ilimin hadisi akwai abin da aka ce ma uluwi sanad. Yanzu lokacin da kai zaka ruwaito hadisi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum 20 ne tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ruwaito shi mutum biyar, kun gane ko, hadisin shi an fijin shi da ƙarfi, kun gane, bisa ga wanda 20 ne. Akwai wani ɗan wasa da ake yi wannan makarantun mu na zamani, ka faɗa ma wannan magana, ya faɗa ma wannan, ya faɗa ma wannan, insha Allah kafin ta dawo magana ta canza, ko ba haka ba? To yiwuwar canzawan magana yana da shigarta a hannun mutane wanda ba su da yawa fiye da wannan ya ji, wannan ya ji, wani akalla ba ko ba ƙarya wani zai canza lafazi, kuma bai san canza lafazin nan ba, on one way or the other zai tasiri ga maganar. Kun gane? To suka ce saboda uluwi sanad. Yanzu akwai wani malami a wannan zamanin yake, sanadin shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kun san abin ban mamaki? Abin ban mamaki, bai wuce mutum 20 ba, bai wuce mutum 20 ba, daga wani zuwa wani zuwa wani zuwa wani. Kun gane? Shi aka ce ma uluwi sanad. Malamai suna hijira daga gari zuwa gari domin su samu hadisi wanda yake da uluwi sanad. Kun gane ko? Ya zama mutane ‘yan taƙaitattu ne. Yanzu wani zai ce maka wannan littafin na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, tsakanin shi da Sheikh Usman, Sheikh Usman ya karantar da wani, shi kuma ya karantar da wani, hula uku suke cewa, hula uku. In ka ji hula uku, mutum uku kawai. Ko yanzu akwai hula uku ko wanda tsakaninsu da Sheikh Usman, ai kaga ba ƙananan shekaru ba ne, yanzu wajen shekara 200 da ƴan kai, mutum uku kawai. Kaga wancan yana yiwa wancan wanda ji da Sheikh Usman inda ake samun mahiya irin wannan lokacin ƙarami ne, bai wuce shekara 10 ba ya ruwaito. Kun gane ko? Ma wani wanda shi kuma ƙila lokacin ƙarami ne, kuma Allah mai tsawon rai, shi wanda yake ƙaramin na farko yana da shekara 10, sai Allah shi ja kwana ne shi kai har shekara 90. Shi kuma wannan sai ga mutanen ba su da yawa. Wa naqadahu al-qadi Iyad, amma wannan da magana Ibn Battal yayi ta cewa wai wannan hadisi Anas kawai ya gaito shi daga sahabbai. Al-Qadi Iyad wanda yake da littafin Ashil Ghafir min anil kafati muttasilan an jumlatin min sahaba, ya ce shi wannan kissat kusan ma mutawatira ce, mutane da yawa sun ruwaito ta daga sahabbai daban-daban. Don haka yana yiwa shi Ibn Battal wannan kissa kawai ya santa gawa daga Malik, daga Anas. Kuma idan kuka duba ai tun ba a kai ko ina ba, ko Imam Bukhari ba ya rawaito ta daga Jabir ba? Ehen. Bal lam yusar an ahadin minhum inkaru zalika fa huwa multahaqun bil qat'i. Don haka wannan kissa ta tabbata, ba a samu wanda ya ce ba haka yake ba. A wannan kissa ta tabbata lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala al-hafiz, idan aka ce Hafiz da ilimin hadisi, jama'a ku riƙa riƙe wa'annan nikat, ana ce musu nikat. Idan aka ce al-hafiz a malamai aka yi shiru, na farko wa ake ce ma al-hafiz? Wanda ya haddace hadisi nawa? Alf alf hadis, kamar ka ce hadisi miliyan 1. Kun gane? A'ala daraja wadda ta wuce kawai abin nan shine amirul mu'minin fil hadis. Shi kuma an ka ce ma amirul mu'minin fil hadis shine wanda ba a dai cewa babu hadisin da bai sani, amma kana iya cewa babu hadisin da bai sani, duk hadisin da bai sani ba to ba hadisi ba ne. Irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, irin su Sufyan ibn Uyayna, duka ana ce musu amirul mu'minin fil hadis. Su kan an rufe ƙofa. To daraja take shine al-hafiz.
Akwai Al-Hafiz Ibn Hajar, akwai Al-Hafiz Ibn Kasir, akwai Ibn Rajab, ga sunan dai Al-Hafiz gangarangan na hadisi. To amma ga mustalah, idan aka ce Al-Hafiz aka yi shiru, wa ake nufi? Eh? Ah. Ibn Hajar. Ibn Hajar shi ne ya zo ƙarshe-ƙarshe, ya zo ƙarshe, ya rufe ƙofa. Saboda tun lokacin da Ibn Hajar ya zo ba a samu wani malamin hadisi wanda ya kai shi ba. Don haka da an ce Alhafiz an shiru, Ibn Hajar ake nufi. Kamar yanzu a gida ne, kun gane ko, irin gidajen malamai zaka samu akwai shi babban malamin, ila suna ne Umar, akwai ɗan shi, ‘'ya'yan shi, akwai ƙila akwai Isa, akwai Tukur, akwai wani. Sannan har jikoki ya fara samu, kuma duka ana ce musu malam. Amma in aka ce malam aka yi shiru, kun gane ko? Shi wancan aka nihi, Umar aka nihi. Dan in yana nan to wannan sai an ce malam wani, amma da an ce malam an yi shiru, to shi ake nufi. Kun gane ko jama'a ko? Ba yanzu duka ƙungiyoyi abin nan, wasu ma'aikatu suna da president ba? Akwai president na 'yan kasuwa. Eh? Akwai president na wata parastatal ko wata ƙungiya. Ina ko ASUU president gare su ko? Ko haka ba? Amma tsakanin da Allah da an ce Mr. President yanzu ake nufi shugaban ASUU. To ka gani. To don haka da an ce Al-Hafiz, Ibn Hajar ake nufi. Fanzur kam bainal kalamaini min at-tafawut, ka duba bambancin da yake tsakanin maganar Ibn Battal da maganar Al-Qadi Iyad. Yana nufin cewa maganar Qadi Iyad ita ce ta yi zarra wadda take tabbatar da abin da yake. To wa min fawaidil hadith, yana daga cikin fa'idodin wannan hadisi, annal ma'a sharif yajuzu raf'ul hadath bihi. Jama'a mu fahimci wani fiqihu. Ruwa mai daraja ana iya amfani da shi wajen ɗauke hadasi, wajen tsarki, ko tsarki ko arwalla. Ina me yake nufi da wannan ruwa mai daraja? A ruwan da ya fito a tsakanin yatsun ma'aiki sallallahu alaihi, ai ba ƙananan ruwa ba ne, amma duk da haka aka yi arwalla da shi. To in haka, kun gane ko, wa min babi aula akwai wani ruwa mai daraja ya halatta a yi arwalla da shi. Wani ruwa? Ruwan Zamzam. Kun gane da malamai ke istinbadi, wata rana sai ka aje hankalinka, in dai har ruwan da darajar shi ya kai ya fito abin nan, ruwan mu'ujiza, ruwan mu'ujiza ta annabi, an yi arwalla da shi, to min babi aula ruwan Zamzam ba a hana a yi arwalla da shi ba. Abin da yasa malamai suka hana a riƙa amfani da ruwan Zamzam, ya zama yanzu ya ka ce ruwan Zamzam ba aje su kawai don sha ba da tabarruki. Yanzu wani mai iko zai ce yanzu daga yanzu ruwan da yaka wanka ruwan Zamzam, ruwan da za a dafa mai abinci ruwan Zamzam, ruwan da za a wanke mashi tufafi ruwan Zamzam. To yanzu kai kana ganin irin wannan masu kuɗin na Saudiya ko su sun ka ce haka, ruwan yana kawa gare? Saboda wani ko lita 2000 take zai siye ta, a wanke mashi kaya, a yi mi da sauransu. To cikin hikima ta abin da sai aka hana, aka sa shi makaruhi ka riƙa amfani da ruwan Zamzam wani aiki wanda a part abin nan ba abin nan, amma idan lalura ta kama sai a yi. In so samu ne, in za ka yi arwalla, ka ɗauki ruwan Zamzam ka yi arwalla, ɗauki ruwa ordinary ruwa ka yi arwalla, saboda ruwan nan ya ishi mutane. Yanzu yawan mutane, yanzu al'umman musulmi a duniya mun kai biliyan 1 da ‘yan kai ko? Hai hada ɗoriya ko? To biliyan 1 da ‘yan kai ɗin nan jama'a, ko miliyan 100 sun ka ce za su kama wannan ruwan, komi da shi za a yi musu, ya kake gani? Ila yanzu in ma ka samu ruwan Zamzam ɗin nan, wannan buta a yanzu nan Abuja bai yi zaton wannan za ta wuce 5,000 ba. Da ruwan Zamzam. Za ta wuce? Ina, ba za ta kai ba. To a yanzu da an kama wasu masu kuɗi za su kama abin nan, to wannan za ta kai 30,000. Kun ga an samu mutane cikin abin nan. Don haka mala ya ce cikin fa'ida hadisi cewa ruwa mai mai daraja, yana halatta a ɗauke hadasi da shi. Wala hadha qala al-musannif rahimahullah, saboda haka mai littafin ya ce wa fihi tanbihun, a nan akwai faɗakarwa, annahu la ba'asa bi raf'il hadath min ma'i Zamzam, babu laifi a yi amfani da ruwan Zamzam a yi aralla ko a yi wankan janaba ko a yi wani abu na ɗauke hadasi. Kun gane jama'a? Li'anna qisarahu annahu ma'un sharifun mutabarrikun fihi, saboda a ƙarshe dai duka dai a tafi a dawo, ƙarshen magana shine wannan ruwa ne mai daraja wanda ake neman albarka da shi. Wal ma'u allazi wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu fihi bi hadhihi al-masaba, shi ma ruwan da annabi ya saka hannun shi ya riƙa bubbugowa, shi ma yana da wannan daraja din. Wa qad jaa an Ali karamallahu wajha, ya zo daga Sayyidina Ali. Akwai wanda ya min tambaya yau ban gan shi ba. In ba ku manta ba, cikin muqaddima wannan littafi mun ce yana akan aqidar Zaidiyya. Shi da yake tambaya ce, shin cikin maganganun shi ana samun inda aqida ta Zaidiyya za ta fito? To wannan yana ciki. Karamallahu wajha. Wasu aqidar wasu kuma ba su sani ba, kawai suna adopting ɗinta. Wanda suke yawan cewa karamallahu wajhahu shine cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu bai taɓa sujada ga gumki ba. Ko da Allah aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi ƙarami bai balaga ba, don haka yayi imani da shi. Bal ma akan ruwaya mahi inganci cewa Sayyidina Ali shine yayi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya, duk da cewa wasu na ganin Sayyidatina Khadija. Dan shi ne malamai suka ce wasu kuma suna ganin Sayyidina Abubakar. Dan shi ne aka raba yadda ba a samun matsala. In ana magana cikin manyan mutane dattijai maza, to Sayyidina Abubakar ne. In ana magana cikin manyan mutane cikin mata, Sayyidatuna Khadija ce matan Maisa. In ana magana cikin ƙananan yara, Sayyidina Aliyu ne. Shikenan magana ta abin nan. Don haka wanda zai ce Sayyidina Ali ne ya fara musulunta, ya fara karɓar musulunci bayan annabi ya zo daga kogin abin ga Hira, kun gane? To yanzu dai tunda ba a samu tentatively ba, dan shi ne malamai suka yi wannan raba. In ana maganar yara, Sayyidina Ali. In ana maganar manya, Sayyidina Abubakar. In ana maganar mata, Sayyidina Khadija. To wai abin da su masu wannan kaulin suke cewa, saboda Sayyidina Ali bai taɓa sujada ga gunki ba, don shi ne Allah shi darajanta fuska shi. Amma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai ina kuka yi da Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda ne babba? Ai Sayyidina Ali ya girmi Sayyidina Abbas. Dan shi Sayyidina Abbas har annabi ya zo, har annabi ya rasu, kun gane, bai ma balaga ba, ya kusan balaga ne. Akwai Abdullahi Ibn Umar, bai kai warin Sayyidina Ali ba. Don haka kun ga shiya ne kawai suke son su abin nan. To sannan kuma wannan magana ta cewa karama Allah wajahu, babu laifi ka ce masa Sayyidina Ali, ka ce masa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Amma abin da aka hana kawai specifically ta zama wannan ita ce maganar da magana me Sayyidina Ali kawai ake ce mai ita. Kun gane jama'a ko? Haka babu laifi ka ce Sayyidina Abubakar karamallahu wajhahu, Sayyidina Umar karamallahu wajhahu. Amma dai kamar da muka fara karatu, mustalah wanda aka sani ga sahabbai shine ka ce radiyallahu anhu, kamar da Allah ya zaɓa musu wannan siffa, radiyallahu wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, ita ce mafi dacewa. To nan ya ce Sayyidina Ali fi hadisin lahu qala fihi thumma afada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fada'a bi sajlin min ma'i zamzama fashariba minhu wa tawadda, rawahu Ahmad. Yana ba da labari na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya kawo hujja cewa ruwan Zamzam ana iya amfani da shi apart from sha. Yace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya baro abin nan a wannan lokacin hajji, mun gane ko, ya baro Arafa, fa za a fattun min Arafatin, ya zo ya yi tawaful ifada, Annabi yasa aka kawo mashi ruwa, guga ta ruwa, Annabi ya sha kuma ya yi arwalla da shi. Me mahallin shahid?
Mahallin shahid cewa ruwan Zamzam ana amfani da shi apart from sha. Mun gane? Wa hadha hadisi, malai ce wannan hadisi huwa fi awwal Musnad Ali ibn Ali min Musnad Ahmad ibn Hanbal. Wannan hadisin nace na wannan na annabi ya sha ruwan Zamzam ya aralla da shi, ya ce shine farkon hadisin da Imamu Ahmad ya kawo a Musnad Ali a littafin shi. Kun san Imamu Ahmad a littafin shi Musnad Imam Ahmad yana kawo sahabbai daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. To hadisin farko da ya kawo ƙarƙashin hadisan Sayyidina Ali shine wannan. Kun gane ko? Walafzuhu haddathana Abdullahi, lafazin shi haddathana Abdullahi yani Ahmad ibn Hanbal, haddathani Ahmad ibn Abda al-Basri, haddathana al-Mughira min Abdurrahman ibn Haris an abihi an Zaid ibn Ali ibn Husayn ibn Ali an abihi Ali ibn Husayn an Ubaidillah ibn Abi Rafi maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi sanad ne. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Imam Malik, Imam Ahmad ne ke faɗin isnadin shi, wani ya bashi labari, shi kuma wani ya bashi labari. Kun gane ko? Yake cewa daga Sayyidina Ali, daga baban shi, daga wani, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam waqafa bi Arafa, ya tsaya a Arafa, fa zakara hadisan tawilan, annabi yayi magana mai tsawo, wa fihi, a cikin wannan hadisi, summa fada, sannan annabi ya tafi a tawafin ifada, faɗa abi sajilin min ma'i, ya nemi a bashi ruwa, ma'i Zamzama, fashariba minhu wa tawadda, summa qala in za'u falawla an taglibu alaiha lanaza'atu. Yake ce ma su waɗanda suke in charge of a rijiya ta Zamzam, mun gane ko? Da yanne annabi ya nemi a bashi ruwa, ya ce ku cire gugar da kanku. Abin da sa bani son in cire ba wai don iko na annabi, tawazu, ya ce saboda idan na cire ta yanzu, daga yau ya zama sunna, mutane za su ɗauke shi sunna, sai ya zama duk wanda ya yi hajji ya ɗoba ruwa a Zamzam, sai ya je ma bakin Zamzam ya ɗobo da kanshi. Kun gane? Da yanzu wannan ya zama wani issue wanda za a magana. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana predicting abin da zai zo. Yanzu ɗinnan ina ganin ba wanda ya san inda rijiyar Zamzam take. Injiniya Belal, ka sani? Eh, lokacin da kowa fara zuwa ba to, amma elders ɗinmu sun gaya mana da suna gangara ko? Eh, ka gani? To yanzu sai dai ka sha ga abin nan, ga sun aji. To da annabi ya yi wannan, da ya zamo wani abu ne wanda is part of aiki na hajji, ka je ka ɗobo ruwa ka sha. Ku duba cikin hikima da Allah ya ba annabi, ya ce su ɗobo mashi, su cire igiyar da kanshi. Wa kana bil mu'minina rahima. Mun gani? Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha isnadun mustaqim la'anna Abdullah ibn Ahmad thiqa imamun. Kuma saboda wannan ya ce isnad ne mai kyau, saboda shi Abdullah ibn dan Imam Ahmad sunan shi Abdullah, ko shi malami ne na hadisi, siqa ne. Wa Ahmad ibn Abd Dhabi al-Basri wasaqahu Abu Hatim wa Nisa'i wal Mughira ibn Abd al-Rahman qala fi at-Taqrib. Imam Hajar ibn Asqalani ya faɗi a cikin Taqrib at-Tahzib, littafin shi na ilimin mustalahul hadis, yake cewa siqatun jawadun min al-khamis, ana a martaba ta biyar. Wa abuhu Abdurrahman qala fi at-Taqrib min kibar siqati tabi'ina, yana cikin manyan manyan tabi'ai. Wa Ubaidullah ibn Abi Rafi kana katibun Ali wa huwa siqatun min as-salisa kama fi at-Taqrib, kamar da ya zo a cikin littafin Taqrib, a Taqrib at-Tahzib. Wa qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce la ba'sa bih, wannan babu laifi gare shi. Idan malaman hadisi wata rana suka ce la ba'sa bihi, waton ana rubuta littafin shi. Jama'a, wannan mustalaha na malaman hadisi mu riƙa kula da shi. In malamai suka ce ba laifi ga mutum, ba yana da bambanci a ce thiqa, amintacce ne, kun gane ko, yana da har da kyau. Idan ka ce ba laifi gare shi, waton ba a dai tuhunce shi da ƙarya ba komi, amma yana da ɗan matsala, ƙila ko dai bai da kaifin harda, yana mantuwa, Kun gane ko? Ko yana da wata ɗabi'a wadda za ta raunatar da a ce irin malami yana yin shi. Kun gane ko? Kamar yanzu kila yana shan rake a cikin kasuwa. Kun gane ko? Ko yana cin cingam. Kun gane da yake wancan lokacin ba cingam. Kun gane ko? Duk abubuwa ne waɗanda wanda suna ɗan kada muruwan mutum. Kusa akwai abin da ba haramun ba ne fa, amma suna kada me? Suna saukar da muruwan mutum. To, la yuhtajju bi hadisihi. Kun ga qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce wannan ba a kawo hujja da hadisin shi. Wa ammal imamani, amma shugabanni biyu, Zaid ibn Ali, Zaid dan Ali, wa waliduhu, da mahaifin shi Zainul Abidina. Kun gane ko? Dan Sayyidina Ali. Fahuma ashharu min narin ala alamin. Su magana cewa wai amintattu ne game da hadisi, ya ce sun fi shahara fiye da kamar ka ce wuta akan dutse. Wato ba a ko maganar adalcin su. In ka ji ana magana ta adalcin mutum, to wanda ba a sani ba ne a ce kaza wani ya inganta shi. To amma Zainul Abidin da Zaid bin Zainul Abidin su ka ya ce kamar wuta ce akan dutse, sanannu ne. Kun gane ko? Ba su buƙatar sai an yi recommending ɗinsu, ba su buƙatar wani recommendation. Wa qad akhraja hadha alhadith Ahlus sunan, duk malaman sunan waɗannan masu hadis littafa, Ibn Majah, mun gane, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Wa sahu Tirmizi wa ghairihi, Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisi da wani shi. Wannan duk magana ce ta hadisi. Yashi ne wannan hadisi, wannan littafin sai mu yi haƙuri, amma idan muka yi haƙuri wallahi akwai ilimi cikin shi. Waton in ka ga da malamai suke yabon wannan hadisi na Nailul Awtar, mu ɗauka kuma duk yadda kake fa, in ƙaramin ɗalibi kake, in matsakaici kake, in malami kake, zaka amfana da wannan. Don haka ku yi haƙuri, mu yi ƙoƙari mu kwalelece fiƙihun da yake cikin hadisan, ko da ba mu yi sauri ba, in mun mutu wasu za su yi. Kun gane ko jama'a ko? Ba lazimi ba ne sai mun ƙare littafin nan, ko muna kan hanya muka mutu shikenan, mu yi abin da muke iyawa. Kun gane ko? Ta to don haka wannan duk wannan hadisi da ake magana fa, wannan hadisi ne ake magana aka kwalelece sanadin shi. Hadisin Sayyidina Ali na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tsayu akan Arafa a Hajjatul Wada, bayan ya abin nan, ya yi magana mai tsawo a hajjatu a Arafa, sannan annabi ya tafi Muzdalifa. Bayan je Muzdalifa, ya je ya zo abin nan da Mina, aka ya zo Makka, yayi abin nan, yayi tawafi na ifada, ya nemi a bashi ruwa, ya sha ruwan Zamzam. Wannan fa duka a tabbatar da hadisi. Ku duba magana guda don kada awa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wa qala Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya ce, okay, ba wa sharibahu sallallahu alaihi wasallam ko annabi sallallahu alaihi wasallam sha min Zamzama inda al-ifada, sabitun fi sahihi Muslim, shi ma ya inganta a sahihi Muslim wa sunan Abi Dawud wa Nisa'i min hadisi Jabir at-Tawil, da hadisin Jabir wanda ba na Sayyidina Ali, bilafzi, da lafazin fa'ata, annabi ya zo ya anin nabi sallallahu alaihi wasallam bani Abdul Muttalib wa hum yasquna ala Zamzam, na shayarwa akan ruwan zam. Faqala inzi'u bani Abdul Muttalib, ya ku bani Abdul Muttalib, ku fitar da gugan. Falaula an yaghlibakum an-nasu ala suqayatikum lanazatu ma'akum irin na oke. Falaula an yaghlibakum an-nasu ala siqayatikum lanaza'tu ma'akum fanawaluhu dalwan. Yace ba dan mutane kada su rinjaye ku su kama jayayya da ku wajen wannan rijiyar Zamzam wadda ku kuke da custodian nata, da na cire, to kada mutane su ɗoka wani part of aiki ne na hajji. Fashariba minhu, annabi ya sha gare da wannan ruwan Zamzam. Wa huwa fil muttafaq alaihi min hadisi Ibn Abbas. Kuma wannan hadisi ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, amma ba daga Jabir ba kuma ba daga Ali ba. Yanzu sahabi nawa muka samu? Uku. Na ɗaya wanda Sayyidina Ali ya rawaito, na biyu wanda Jabir ya rawaito, wanda Imam Muslim ma ya rawaito shi, na uku Ibn Abbas, wanda wannan Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Bilabzi suqitu sa'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam min Zamzama fa shariba huwa qa'im. Kun ga wani ƙari kuma. Jama'a, ku duba wannan ƙarin. Duk cikin wancan hadisan guda biyu ba a kawo wa huwa qa'imun ba. Ƙarin ne yana da amfani ko bai da? Yana da shi. Barista, yana da shi ko bai da? Ehen. Me amfanin wannan yake kawo da kice annabi ya sha ruwa yana tsaye? Me yake nufi? Halaccin shan ruwa a tsaye. Sunna ta zo akan hani akan shan ruwa tsaye. To wannan lafazin na hadisin annabi ya sha ruwa tsaye, waɗanda suka tai akan cewa lalle hanin yana nan, dalili da yasa annabi ya sha ruwa a tsaye buƙata ce, yana cikin jama'a, amma a normal circumstances an hana ka sha ruwa tsaye. Kun ji hujja ta ɗaya? Ta biyu shine wannan ruwan Zamzam ne. Ruwan Zamzam ba kamar sauran ruwa yake ba, yana da nashi abin nan. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, muna da ƙa'ida a shari'a. Ku riƙa riƙe wannan ƙa'idodi jama'a. Waɗannan sun tafi akan cewa haramun ne tsintsa ka sha ruwa a tsaye, duk in za ka sha ruwa ka zauna. Wanda sun tafi akan cewa a'a, ya halatta. To ga idan magana ta zo biyu ko wacce ta inganta, abin da ake so shine aljam'u. Kula da wannan ka'ida, aljam'u aula min at-tarjihi. Jam'i, ka haɗa kan maganganun, ya fi da ka ce ka yi amfani da wannan ka bar wannan, don wannan ta manzo sallallahu alaihi wasallam ce, ita ma wannan aikin manzo ne, ko ba haka ba? Hana shan ruwa tsaye maganar wace? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shan ruwa tsaye aiki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ga ƙa'ida, principle na shari'a, an fi son ka haɗa, ka yi reconciling waɗannan aikin nan da maganan nan su je tare concurrently. Kun gane? Ba ka aje guda ba ka yi magana da guda, sai in ba zai haɗu ba. Ya za mu iya mu haɗa su? Shine wa zai iya haɗa mana wannan hadisan guda biyu? In akwai, yes, in normal ne ba wani takura, babu abin nan, shine ka sha ruwa a zaune. Amma akwai takura abin nan, kun gane ko? Kila ma abin nan ka ce sai ka tafi, kila daga nan sai ka je haka abin nan ka sha ruwa abin nan, wanda zai sa tsanani da wahala da takurawa gare ka da wanda kila kake tare da su. Shi kuma Allah, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku tsanani a cikin addini. Don haka amma in dai a normal, makaruhi ne ka sha ruwa a tsaye, an fi son ka zauna. Kun gane? To kun ga amfanin ƙari ko? Yace wa huwa qa'im, annabi ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Wa fi riwayatin istasqa inda albayti fa ataituhu bidalwin. Ya a nan wajen ɗakin Ka'aba ya nemi yana son ya sha ruwa, sai ni zo mai da wannan guga ta ruwa. Wasijlu bisinin muhmala maftuhatin fajimun sakina, wannan wasali ne yake magana. Addalul mamlu, idan aka ce as-sajl shine guga wadda akwai ruwa ciki. Fa in ta'attala falaysa bisajlin, amma in guga ce kawai empty, ba a ce mata as-sajl, dalu ake ce mata. Kun ji irin yadda larabci yake da very abin nan ɗin, yana kula daƙiƙ jiddan. Wa ƴan gugat, ƴan guga wanda akwai ruwa ciki, ana ce mata as-sajl. Idan babu, empty ce kawai, sai a ce mata addalu. Kun gane ko? Wa ya'ti tamamul kalam alaihi fi babi tathhir al-ard. Yace cikon wannan hadisi zai zo idan muka zo magana ta babi na tsarkake ƙasa, ko shi yana cikin babu tahara, wajen da zaka agalla ka abin nan. Wala hadisul babi fawaidun kasira, mala ya ce wannan hadisi yana da fa'idodi da yawa, kharijatan an maqsudi ma nahnu bi sadadihi. In muka ce mu kawo su, za su fitar da mu daga maqasudin abin da muke magana yanzu. Me maqasudi? Shine tsarki. Amma akwai fa'idodi da yawa. Falnaqsir ala hadha al-miqdar, mala ya ce mu wannan mu tsaya akan haka, wannan gwargwadon ya ishe mu. To kun ji wannan hadisi guda Da fiqhun da malam ya fitar a cikin wannan hadisi na Anas ibn Malik. Na farko, wannan hadisin Anas ibn Malik, mun ji cewa Imamul Bukhari ya ruwaito shi ba daga Anas ba, daga Jabir ɗan Abdullah. Kuma wannan hadisi yana tabbatar da mu'jizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar da za mu zo za mu ga wasu daga cikin mu'jizojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan mu'jizoji, dama idan kuka ji mu'jiza aka ce annabi kenan. Karama ita kuma wanda ba annabi ba, wani bawan Allah salihi. Karama ba ta bayyana sai mutumin kirki. Duk wanda ka gani ba mutumin kirki ba yayi iddi'ayin karama, to dan 419 ne. Balma duk mai karama bai ko son a gane ta. Kun ji wancan wani bawan Allah mai karama da ya shiga, ana ta roƙon ruwa, ana ta roƙon ruwa, ruwa ya ƙi sauka. Sai gashi wannan bawan Allah ya biyo dare bayan kowa ya yi bacci, duke-duke ya tsufa, bai san wani yana cikin masallacin ba, yana ganin shi sai ya shiru ya kama ba kowa. Ya zo ya tsaya ya sallah raka'a biyu masu kyau, ya ɗaga hannun shi ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ya Ubangiji ka shayar da mu ruwa nan yanzu a wannan lokaci ya Ubangiji. Sai ruwan ya sauko. Wannan bawan Allah yana ciki yalla ya ɓoye don ka shigan shi. Da bawan Allah nan ya fita a hankali ya ce bawan Allah yadda siffar shi take ba wani bai da wata siffa ta ƙwarai. Kun gane ko? Gashi baki ne ma don kwasa su abin nan inda ake farin mutum zai nuna cewa fari abin nan. Kun gane ko? Hancin shi buɗaɗɗe. Yana son ya nuna ma ba wai wani mutum ne mai wata daraja ba wanda in ma an ka gane shi kamar da annabi ke cewa rubba mudfa'in alal babi law aqsama ala Allah la abara. To shine yake nufi. Annabi ce da yawa wanda in ya zo ma ƙofar wani ana abin da za a ci kada Allah ba muri ba ku cin banza. To irin shi da ya rantsuwa ya ce Allah zai yi abu, wallahi Allah zai yi. To kun ga ce ya Allah ka saukar da ruwa kuma yanzu ya Ubangiji. To da wanda ya tafi wajen mai gidan shi, dan shi bawa ne wannan ashe, ya je abin da ya yi na farko shine ya bi shi da ke abin da ya bi shi sando yana tafiya har ya ga gidan da ya shiga. Dan ma kada gidan shi bace mashi gobe, tunda cikin dare ne, ya sa alama da wani dutse. Gobe da ta yi tambaye ina mai gidan, ya ce aka ce mai wani ne, ya ce ashe wani ne na sai da bayi. Ya ce don Allah ina son bawa. Ya kawo hidda bayi cikin gidan shi, wani ga wannan, ya ce a'a ba shi ba. Baka da wani bawa mai abin? Ya ce to ina akwai wani tsoho inda ake buƙata bai wannan mutuwa da yake jira. Ya ce dai shi yake so. To tun da dai ka abin nan, kawo abin da zaka kawo. Ba shi abin nan, take away price, ya tafi da shi. Aka ce da ya tafi gidan shi, tun da ya tafi bai sa shi wani aiki ba. Bayan kwanaki sai wannan bawan Allah mai karama ɗin da ya tambaye shi cewa ne, don Allah ina roƙonka tsakani da Allah. Don Allah saboda me kan nemi cewa kana son ka saye ni? Ce mai to tsakani da Allah kaji kaji abin da na gani. Yana faɗin haka shi bawan ya san cewa ashe yanzu an gano bawan Allah ne mai karama, waliyi ne. Ya ɗaga hannun shi ya roƙi Allah shi karɓi rayuwar shi. To kaga irin bayan Allah. Amma yanzu ƴan damfara sai mutum shi kama ƙarya ya kama cewa shi yana da wata karama. Babu, wallahi ɗan damfara ne, ɗan 419 ne. Duk wani mai karama ɓoyewa yake, bai son a gane. Saboda ba wai ma karama ba, wata ma baiwa Allah ya baka in kana faɗin ta ɓacewa take. Haka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ce. In kana ma da wata baiwa kamar wata Allah ya maka wata hikima kana ɓoye ta, wallahi sai ta ɓata. Yanzu misali wajen mafarki sai an faɗa. Wani idan ya yi mafarki wallahi zai fassara shi, ya san abin da yake nufi. Akwai wani da an rasu zai san jiran ɗaya ka abu goma ya san an rasu cikin family su. Wani da kowa dai Allah na almu'min yanzuru bi nurillah. To.
To amma in ka kama faɗi kai ani wallahi ina da wata baiwa. To Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ce in kana faɗin ta sai ta tafi, ba dai kana zuwa kana tallata ba, kana haɗa mutane ai kai kaza, wallahi sai ta bata. To don haka mai karama bai faɗi. To jama'a, sai mu tsaya nan. Kamar da muka ce, lalle wannan karatu ne duk wanda abin nan, wannan karatun babu nisa zaka ga insha Allah ka zama malam. Allah ya ba mu ikon naci abin nan, ya ba mu kuma ikon dauriya da haƙuri ya fahimtar da mu. A nan za mu dakata, sai ƙarin bayani akwai shi ko tambaya